أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب مهضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل مختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وأصحابه وصحابته القادة والأخياس. وبعد. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wallazina waɗannan da ya aure suke yin ɗawainiya suke yin ta tahiya fi ayatina a cikin fi ibdala ayatina a cikin ɓata ayoyin almunazzalatu waɗanda suka za abin saukarwa ala rusulina akan manzanninmu, ma'ana bi ibdalul qur'ani da ɓata qur'ani. To qur'ani ne koko ya kawo wani qur'ani ne koko ma waɗannan da suke ta yin ɗawainiya akan wato ya ka soke irin wato ya ka azkaran da mai lokaci ya zai ya keɓanta da su, suna sossokewa suna cewa waɗannan abin ɓanna ne kaza kaza. Mu'ajizi ne suna masu ƙaddara wato ya ka gajiyar da mu, muƙaddiri na ajizuna suna masu ƙaddara gajiya mu na da gare mu. To ulaika waɗancanan ka alam mansufu na bi siffantawa muhlaruna abin halartowa ne abin watsawa fil azabi a cikin azaba. Ma'ana ayoyin Allah kala-kala da suke. Akwai ayoyi waɗanda wato ya ka suke bayyana wato ya ka ga afaƙo. Akwai ayoyi armaƙaru'u waɗanda ke shiryatawa ga mamuratu ga manhiyatu. Akwai kuma aya wa iza baddalna atan makana aya. Idan Allah ya cira ta ya kame aya ba annabi sai ya cire shi sai ya kawo wani ba annabi malmakinta. Aka yi ta yi, ya ta yi, ya ta yi, ana nan ana nan. Kuma muka cire wannan waliyi muka kawo wani waliyi malmakin wannan, duk shi ma ana ce mai aya. To irin waɗanda suka zo suna soke-soke ga irin annabawa, waɗanda suka zo suna soke-soke ga dukkan manzanni, ga waɗanda suka zo suna soke-soke ga dukkan auliya'u, ga waɗanda suka zo suna soke-soke ga dukkan wato ya kasa da hai. To suna su kaɗai daga ciki wannan lokacin ruhin nasu ya ka ya buga can cikin wato zuciyar tasu ya ka ya ba da tus. Rayuwar nan ko da suke tahiya a cikin duniya ana ganin su kamar rayu ne, duk wannan mataci ne. To duk masu zagin bayan Allah gaba ɗaya duk haka suke. Suna yace ya kamo hularuna abin watsawa ne fil azabi a cikin azaba. Saboda naman wali guba ne wato ya ka mai kashewa cikin sakan guda, kana shanta nan take wato ba ta lamuni ko shurawa ba kai ka gama. A nisanci zagin bayan Allah, hatta ko faru haka kurun ka kama zagin su haramun ne, sai wanda ya zama wato ya ka Allah misali kyaccen Allah ya sauka gare shi kamar irin Fir'auna. To wannan irin wannan kaga kyaccen Allah ya riga ya sauka. Amma irin duk kahurai ne yanzu waɗanda suke yawo gaban duniya haramun ne a zage su, saboda baka san ƙarshen su ba. To kulce ya Muhammad koko ya manya liqu bil kitab, ce masa inna rabbi lallai ubangiji na yabsu rizqa yana yalwanta arziki, yi wasi'uhu alaihi taratan, yana yalwanta shi wani lokaci. To wannan mahalli inda yake magana, abinda wannan mahalli yake magana, shi ɗan adam ko don lokaci a faɗin rayuwar shi Allah ya ɗan hore mai abin da zai yi larura, amma ba wadace ba. Cikin haka ya kawo to kunci.
Sai wani lokaci sai Allah ya ɗan sakan mai iyaka ɗan fatahi mai ɗan yawa, ko sai Allah ya ruhe. Sai idan harka ta same shi, ko suna ko aure ko menene, sai Allah ya sauko mashi fatahi gwargwadon yadda zai biya wannan buƙatar. Yana gama ta kuma sai Allah sai ruhe, sai a koma irin halin da kina kake ji mai ashira yana cewa wa ma kulli hinin yurzuqu mala mamnu'u. Ba kowane zamani ne ba ake arzanta talaka dukiya. Ana sako ma talaka gwargwadon wato ya kame buƙatar shi, wato ya ka ta larura yau da kullum. Amma a bashi wato ya ka kashe ka ce dai da ya ta shiga ne, to ba yin haka. To shine kuma Allah ya ƙara hudi kaga da man sha min ibadihi, daga cikin bayu ne. Wa ya ƙaduru, kuma yana ƙuntatawa, yula yuqlahu, yana ƙuntatawa gare shi, alaihi, akan shi, taratan wato ya kawo wani lokaci sai Allah ya ƙuntata, ma'ana sai Allah su koma ya to ya ka alaƙar hajati allaruriya. To ita ce wannan, ba wai ana nufin ya kawo wato ya ka a rufe abin rip gaba ɗaya ba. Shi Allah shine karimi, shine mai falalu. Abin da yake ce ma karimi, bai wadda yake ma ta biyan buƙatar ka na ko yau da kullun. To Allah shine wannan. In dai wannan iyaka yana da ruhi ga cikin shi, ɗan adam ne ko ba ɗan adam ba, kowane ne shi Allah ke mashi haka. Kuma kowace irin halitta haka Allah iyaka ke mata. To nan abin da yake nihi, wannan iyaka shi yake nihi. Ƙuntatawar da yake nihi ba wai ƙuntatawa ba ce iyaka almisala wadda ta zama mai muni. Ƙuntatawa ce wadda za a sako ma bakin gwargwadon biyan buƙatarka. Kana son kai tafiya babu, har sai ka rance. Sannan kuma wani bi sai ɗan sako abin da yawa, sai ka zo ka ɗan yalwatu, ka yi duk irin yadda kake ɗan su kana haka nan, kuma sai a rufe. To ma anfaqtum, duk irin abin da kuka ciyar da shi, min shay'in, daga wani abu, min al-ashiya, daga cikin abubuwa, kuka ciyar da shi, fil khairi, wato aka a cikin alheri, kuka ciyar da shi wato aka min dariqatil khairi, akan hanya ta alheri, aw ala da'atillah, ko kuka ciyar da shi akan da'an tamma Allah iyaka fi sabilihi, a cikin tafarkin Allah kuka ciyar da wani abin, lojahin khalisan, kuka ciyar da shi wato aka ga huska wato aka khalisan, wato min gairi shaubin bigarlin min agral addunawiyya aw al-ukhrawiyya. Duk abin da wato ya ka kuka ciyar da shi akan wato ya ka haka, to fa huwa, shi Allah, yukhlifuhu, shi ke mayar da wannan abin. Amma kun ga iyaka abin da Allah ya kawo wato ya ka ne sharɗi. Duk abin da kake yi na alheri ko wani irin abu, kaga ya ce min shay'in min al-ashiya, ba wai a ce sai ka ciyar ba, kowane irin nau'in alheri kai, amma abin da ake so a dibi wannan abin da sharaɗi da Allah zai mayar da wannan irin abin, sai idan ka yi shi don zatin Allah. Wannan abin da ka yi shi, Allah zai dibi wani hukka. Idan ka yi tsammanin samun aljanna ga wannan, sai Allah sai ya ban maka wannan abin wato aka dun me aljanna kai. Kuma shi Allah ya wadata da wannan abin, domin shi Allah kana nufar zatin shi ka yi shi don zati ne, ya jinjina ya bincika ya ji duk wannan don shi ka yi. To sannan wato ya ka kuke tare. To shi na sa ka ce ya ciyar, amma ana iya dibawa in ciyarwa kai sai ka nufi wato ya ka lojahihi don zati ne, ko wato da da'atihi don da'antan mu Allah, abin da kake so addinin musulunci ya bunƙasa, ko ɗariƙa ta bunƙasa, ko hanyar Allah ta bunƙasa. Wannan manufa Allah ya yarda da ita. Duk tare da haka ya ka akwai wato ya kayan musu wato ya ka shirka, amma Allah ya yarda da wannan abin. Wahawa shi kau Allah shi ne kairun raziki ne, shi ne hiyayyen masu cewa, wai shi ne hiyayyen man a ɗan rizika. Duk wanda zai ba da arziki wato ya kashi Allah shi ne hiyayyen wato ya ka arziki wato masu cewa. Ma'ana wa khairul almunfiqina, duk waɗansu masu ɗaukar ɗawainiyar mutane su shi Allah shi ne mafificin su. Masalan sayyidi shi ke ci da bayu ne, kamar shugaban ƙasa shi ke yin bajet ga dukkan wato ya kayan ƙasa.
Gwamna shi ke yin wato ya wato abin nan budget ga jiha ta, yana gudanar da duk komi. To dukkan su wato raziki ne, munfiki ne dukkan su. Miji shi ke ciyar wato ya kaga mata ta, dukkan su waɗannan munfiki ne. To amma wa shi Allah khairur raziki ne, shine heyen duk waɗannan masu ciyarwa. To su ciyarwar da suke wato ya ka ala sharɗi take. Sharaɗin wato ya ka da take, akwai wadda aka wajabta musu, akwai wadda ba a wajabta ba, akwai wadda take bisa iyaka ga nafila. To wadda aka wajabta musu, waɗansu malamai sun ce irin wannan in suna yin ta ita ba ta da to ta'alluƙin wani sharaɗi. Ko da sun sa riya gare ta ko sun sa sum'atu gare su, iyaka ba ta ɓaci. Kamar duk mutum yana hidda zakka doriya, ko sun ce iyaka ba ta ɓaci ba, saboda wajibi ne ya yi ta kuma iyaka yana yi, an ce yana yi. A can cikin zuciyar shi da ya zan yana ko akwai shirka, to akwai kuma ɗan murmushin gaskiya daga can cikin zuciyar har ya zan yana yi. In ya ƙaryata to bai iya hidda zakat, ko ya hidda zakat sai yi ta yadda Allah bai ce ba. To duk wannan yana daga cikin cewa idza al abdu, idan bawa an faka ya ce min malihi daga dukiya ta, to kullu ma an faka, duk irin abin nan da ya ciyar, a karafan lahu malahu, sai Allah ya mayar da wannan abin da ke gare shi. Idan mulki Allah ya baka, sai ka gudanar da mulkin nan bisa ga adalci, ka kai ma kowa haƙƙi ne, to wannan shine abin da kake ƙarfi ciyarwa. To lalle Allah zai dai maida ma da wannan iyaka alheri. Idan kuma wato ya kame dukiya ce Allah ya baka, bayan kana hitar da haƙoƙa na Allah wanda ya wajabta ma, ka ɗauki wato larurar dukkan maƙotanka iyaka duk dai kana biya musu, kana cewa iyaka khalisa lillahi, ka zo kai a hawalu masu kyau, ɗabi'o'i masu kyau, ba rena mutane, ba haƙara su, ba hawwana su, ba zallala su, kuma dukiyarka ya zan kana yin wasa ta iyaka a malla waje hilla lali shaubin min garlin addunwiya awar ukurwiya, babu wannan. Ba wai kana yi da wannan abin ba da niyyar dukiyarka ta ƙaru, ba kana yin wannan abin ba kuma kana tsammanin samun aljanna, kai dai ka yi wannan abin lojahilla, to duk dai Allah zai mai da wannan. In Allah bai arzanta ka da wannan ba, sai Allah ya arzanta ka da ilimi wanda mai amfani, wanda ilimin da ke cikin shi wanda babu ujubu ciki, babu wato fakar ciki, babu rena mutane, wato duk dai wanda ya zan ya tarar da hawala da duk komai, kazan kana kiran mutane zuwa ga Allah kuma kana watsa shi khalisan lojihillah, to duk wannan alherin da kake da shi Allah zai maida mai iyaka da alheri. In ma wannan masalan kazan kai arifi ne, kana wassalar da mutane zuwa ga Allah, wassalawar da kake yi musu iyaka ba tare da hubbu zuhur ba, ba wato fakaru ciki, babu wato tsammanin samun aljanna, babu komai, kana yi ne da wajen lillahi ko ku iyaka a hanyar fana'i, to Allah zai maima da wannan iyaka alheri. Duk dai kowane irin nau'in alheri ba iyaka ke gare shi ba, sharaɗi ne a same shi an nuhi wato iyaka mai a same shi da wajen lillahi khalisan da wajen lillahi. Masalan shi ake buƙata nan. To ma anfaqa, abin nan da ya ciyar, Allah zai mayar da shi fi duniya, a nan duniya nan Allah zai mai sakamako wannan abin sai kama karuwa. Wa fil akhirah, haka nan Allah zai maida mai da wannan abin ko menene yayi na alheri ko ciyar. A lahira kuma Allah zai maida mai. A can lahirar zai yi nadama ya ga ashe yana da dama nan ga duniya, wato ya kayi saki, kuma duk irin yadda ya yi muwasatin, ko da dukiyar shi ta ƙare kaf akan wato ya kawo muwasati kamar sayyidina Abubakar Siddiqu, ko da dukiyar shi ta ƙare kaf akan muwasati kamar irin wato ya kame Khadijatu, ko da dukiyar shi ta ƙare kaf kamar wato ya ka irin wato ya ka sayyidina wato ya ka Umaru wato Tambuwal, ko da ya yi haka, to duk waɗannan wato ya ka alal misali sai sun yi nadama wato ya ka sun ne Sun taƙaita saboda wannan abubuwan da suka yi, wato ya ka ba wato ya ka wani cuɗanye na garurumin a gara da addunawai a wani kuriya, babu wannan. To hawa shi fa Allah wato khairur raziqina, wato huwa khairul munfiqina. Duk wasu masu cewa shin kamar shugabannin ƙasa waɗanda wato ya ka Allah ya sanya duk arzikin halku ga ƙarƙashin hannunsu, wanda in sun yi adalci ranar lahira ya adalci ne ya ɗaukaka su, in sun yi son rai wato ya kawo wannan son rai ya ƙasƙanta su wato ranar lahira gaban Allah. Kamar irin gwamnoni wanda duk Allah ya ɗauko dukiyar wato ya kawo wannan ƙasar ya damƙa ta ga hannunsu, ciyawar da suke, to duk dai Allah shine hiyayyen almunfiqina, wato ya kama su cewa. Kamar wato miji wanda Allah ya ɗauko duk wato ya kawo nabban mata ta da duk komi na mata ta da lura ta damƙa hannu ne, shi da ya zan yana gudanar da yake ciyar da ita, to duk dai Allah shine wato ya kawo hiyayyen almunfiqin masu cewa. Ar-rasulu manzo sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, uhaddisukum, ina ba ku labari an salasin ga abu uku zan ba ku labari akan su. Bayan ya faɗi wannan kuma a ƙasa kuma annabi ya koma ya rance akan waɗannan guda uku. Annabi ya ce wallahi na rance da Allah, malum ri'in dukiyar mutum ma na ƙasa min sirqatin, bai taɓa wato ya kayi ƙasa ba, bai taɓa tauyewa ba yayi baya saboda sadaka da yake ta yi, walau kasurat, ko da kau ya ka tautawa ta yawaita. Amma wato bi sharɗi da sharɗi ijra'iha wato ya kana wajhillahi, gudanar da ita ya kawo to don zatin Allah, min gaira ta'alluqin bi garlan addunawi, garairan yana cewa yana nufin ya kashi abin da yake so duniyar shi ta buɗe, Awal ukrawi, ko iyaka yana ta yin wannan abu amma wato iyaka yana tsammanin samun aljanna. Abu ana yin shi don zati ne na Allah kwata-kwata, amma kai ko an hana ka kai yi asu ga falalullahi wato ya kawo wa karmihi, ba ka wato ya ka yanke ƙauna, sai dai ka dogara wato ya ka da falalullahi, sai dai ka dogara da karmullahi, amma ba don kai wani abu ka ce ya kawo wai don samun aljanna ba. In ka yi shi da kai da mai bautar latu duk guda kuke. Wato ba don ka ce kawo wannan abu wato ya ka don tsoron wuta, kana barin wannan abu wato khalisan liwajhillah don Allah ya ce a bari. In ka ce ka bar wannan abu wato don gurin wani aibi ya faɗo ya auku gare ka, da kai wato ya ka da Abu Jahal duk guda kuke masu bautar Latu da Uzza. Kaga ya faɗi wannan, ya ce wala zulma abdu, ba a taɓa zalunta ba, ko dai wato ya ka zaluncin, in ma wato ya ka ta wajen gehen ƙauli, ko ta wajen gehen fi'ili, ko aka haƙara shi, ko aka hawwana shi, ko aka zallala shi. Mazalamatun wala zulma abdun mazalamatun, ba a tanyace bawa ba da wata tonyata, ba a zalunci bawa ba da wata zalunta. Faƙadar ala in fazi galabihi, ya samu iko akan ya rama, yana da ikon da zai zartar da hushi ne, ya zo wato ya ka nan take wani wanda ya mai iyaka duk abin da ya mai iyaka ya zartar. Abin fasa bara sai ya daure, sai ya haƙuri, kuma haƙurin lallahi, gashi kuma yana da ikon zartawa don Allah kawai ya ba wani abin. Illa za da hullahu izzan, face sai Allah ya ƙara mashi izzin girma fid duniya, wato a cikin duniya, kuma haka nan fil akira a cikin lahira. To saboda haka ana son duk wanda suke zalunta ka da wanda suke ha'inta ka, zalunci na wato ya ka gehen su saukan wato ya ka da mutunci, su haƙara ka, su hagguna ka, su zallala ka, wato ko kuma wato ya ka ta wajen su bayyana ma da wani hali na walakanci ko ta magana ta walakanci, kana da ikon karama ya ka, to yi haƙuri, kuma in za ka yi haƙurin nan kai don Allah, tabba Allah sai ya ɗaukaka ka nan duniya kuma sai ya ɗaukaka ka ga lahira. Amma kun wannan abin ka jingina shi, in ba ka iyawa ka gane shi daga gare shi ne, ka gane shi iyaka Allah ne ya turo shi. In ma ka wuce nan wato iyaka ka ga mazaluncin ma daga Allah yake. In ma wato ka wuce nan ka ga zaluncin wani abu ne. Wa yaqulu, kuma annabi yana cewa Ma dala'at shamsu shamsun, rana bata hudo wa illa wa bi janibaiha malakani, face sai akwai mala'iki guda biyu ga gefen ta guda biyu ita ranar nan. Ahaduhuma, ɗayansu ya ƙura yana cewa Allahumma ya Allah a'di munfiqan khalafan, ka ba duk wanda ya zan mai ciyarwa mai ta wajabci ce, duk wanda ya zan ya yalwatar da iyalin shi bai masu ƙware ba, ya zama wato ya kai yana wadatar da iyalin shi, to Allah ba shi wato ya ka mai gada ka zo ka kuntata mashi wata rana rasa na ce wani wanda ya ka bai cutar da iyalan shi wa, amma wanda ke masu ƙwauro da komai da komai, to shi ya mai ya hita ga wannan. Haka iyaka shugaba, wato wanda ya zan yana gudanar da al'adalci, yana to gudanar da alheri ga dukkan waɗanda ke ƙarƙashi ne, haka suke mai addu'a. Shugaban tun daga manya har ya zuwa ƙasa, kowane ne wanda ya kame jama'a ke ƙarƙashi ne. War'akaru, ɗayan mala'ikin ya ƙure yana cewa Allahumma adi mumsikan, Allah ka ba marowaci talafan ja baya ga dukiya ta, wato da rashin wadata. Kuma ka dibi in an ce wannan marowacin mutum ya kai marowaci, za ka same shi ko shi dukiyar tashi an dai wakilta shi yana ta tsaronta kawai, ko shi bai ji daɗinta ba, ta zama musiba iyaka gare shi. To ba shi wato iyaka ja baya da koma baya, wato iyaka da me da ƙara lankwashewa, sai ka zo ka ishe shi ga wadatar, amma in ka gane shi sai ka ga shi da siffar talakawa. Shi ne wai halaka dukiya. To shi ne iyaka me wato sai mai sharfi ma'ana shi Ibrahim sai ya kawo mahallin shahidi, ya ce wa masu daƙu zalika, mai galganta waccan magana da wadda annabi ya kawo, maganar da Allah ya ce wa ma anfaqatum min shay'in, duk abin da kuka ciyar da shi min shay'in min al-ashya, daga abu wato guda daga cikin iyaka abubuwa. Kar ka zo ka ce wai sai in Allah baka dukiya, yalla ɗinkuna kake ma mutane, ko iyaka al misali buhuwa kake sai kana ba mutane, ko abinci kake yi iyaka kana shirya kana ba mutane, ko ma wato iyaka kana karantar da su karatu mai amfani, ko kana shiryatar da su wato iyaka zuwa ga Allah, ko kana wasalar da su wato iyaka zuwa ga Allah, ko wani irin nau'in alheri iyaka nan ya shige. To fa huwa shi Allah yukhlifu, shi ke mayar da wannan abin. Bari ganin ka wato iyaka min ya halaka, a'a Allah zai mai da mai, domin wahawa shi Allah ne shine khairul raziqina, to khairul munfiqina, huwa khairu man ada, shine hiyayyen duk wanda ya ba da kyauta, shi Allah shine hiyayyen mai wannan. La'anna to khairiyatul almunfiqi, don hiyayyen wanda ya zama mai ciyar da to iyaka abinci, to ita wannan iyaka fata kunu fin nafqati, tana zamowa a cikin wannan nafqat. Irin abin da ka ba da ka ciyar da shi daidai martaba ta da muƙami ne, to haka kuma wato ya ka Allah ke mi ke baka. Mana in kuɗi ne ka ba da, in sutura ne ka ba da, in menene ko meye ka ba da, to wannan wato ya ka khairiyatul munfiqi fata kunu wato ya ka fin nafqati, tana zama a cikin nafqat da wato ya ka cewa. Wa ashe wato idan za ka sadar da mutum ga Allah, ka sadar da mutum ga Allah ya zan ya san wato ya ka Allah. Wannan shi ne ka ciyar da shi abinci. Menene abinci? Ka ciyar da shi abincin ruhi, ka ciyar da shi abincin kalbiya. Wannan duk shi ai fiyayyen wato ya ka nab'a, ba wanda zai ciyar da wato ya ka wannan wata nab'a ya zan ya kai ka. Haka za ka kama wato ya ka tahiya. Idan ka koya wa mutum ya ka mai fahimta addini, ya fahimci addini ne, kuma ka jawo shi ya bayyana abu don al'adu, ya bayyana wato abu don ya gada ga uwaye, ya dawo wato ya kai bi kan imtisalul awamir. In wato ya ka zai yi sallah, ya ɗabbaka rayuwar shi wato saboda Allah ce wa qimus sala. Idan zai ba da zakka, ya ɗabbaka rayuwar shi, shi Allah yana cewa atu zakka. Ya bi duk wannan umarnin ne. Idan zai tsaya hamsa salawata cikin jam'i da komi, Allah na cewa uwarka Umar raki'in, ku yi sallah tare da masu sallah, sallah ta na Ahlus sunna. Ka ɗabbaka rayuwar, ka ɗabbaka rayuwar. To wanda ka kai shi ya zan yana yin haka, to gwargwadon yadda wannan nab'ar ta take Haka take, haka wani abin yake. Idan ka ɗauko wato ya kame ₦1000 ta kekece ta ya muce ta ma kaba mutum ya kai da ƙyar ya da wahala da ƙyar da su ɗungoshi ya samu ya ce kai dai bari in ɗan taimaka ma a sai maka, amma ka san wannan hasara za ka sami. Ba shi daidai da wanda ya ɗauko sabuwar ₦1000 mai wato ya kame ya ba da. Kuma ko da gashi wato ya ka duk allan kuka mai wato ya ka hukunta. Saboda haka duk in mutum zai ba da abu kamar nan wato ana horon shi ya ba da abu mai kyau. Kada ka zo kana da ikon ka yalwata ma iyalinka ka sa keta da wato ya ka da zalunci. Ko da lokaci iyalinka cikin ƙauro suke, ko da lokaci cikin ƙauro suke, kai ka cutar da kanka. Abinda za ka ci har kan shi wato ya ka cikin mizanin lada yake, balle wanda wato za ka ciyar da iyalinka duk cikin mizanin lada yake. Ka zo wato ya ka kasa keta wato ya ka mai to kanka ka ketata, domin sakamakon da za a yi masu za a yi maka, ka tauye mizanin me wannan abin. Wa ma yanfuqu, duk abin da ya ciyar da shi wato ya ka lillah, in dai wato ya ka lillah, to lalle wa huwa shi Allah nan yi kulfu ku ya kuma yana mai da wannan abin. Ni ne ko?
نعم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
To zukur ba da labari ya man yali wato bil kidab, ko ya ayyuhar rasulul waqt, ko ya Muhammad, ka ba da labari yawma yinin na hashuruhum da muke tara su jami'an, da wato ya kalu a fa'u da kuma almustakbirun, da masu girman kai waɗanda suke girman kai an ibadatina ga bauta mana, wa an qabulu wato qaulur rusuli, suna yin girman kai ga karɓar wato maganar manzanni, wa an qabulu qaulur sahibi waqtihim, suna girman kai wato ya kaga wato wurin karɓar zancen wato ya kame lokacinsu. Wannan su ake magana wato almunkiruna, waɗanda suka zama masu inkari na kowane lokaci, kuma wal kuffaru da kuma wato kafirai na kuma kowane lokaci. To Allah zai tara su wuri guda duk gaba ɗaya zai magana da su. Duk tare da haka wannan ko da yake wani wato ya kama malami ya ce a wannan malihu wato ya kama malihawa ake ma wannan magana bin Huza'a, su kaɗai ne suke bauta mu mala'iku, waɗanda suka ce mala'iku ɗin Allah ne. To duk gaba ɗaya ɗinsu. To amma ka tafi tun daga shi ya kashi shi Ibrahim ya kawo ya ce almushriki, duk wani wato ya kama yin shirka gaba ɗaya. To ana kawo lafazin shirka ga lafazin kuffaru domin a haɗa duk waɗanda ke bauta ma wani Allah duk a tarar da su duk gaba ɗaya. Kuma kullu atin ja'at alal kuffar tajabbu zairuha ala usatil mu'minin. Sun mana ƙuru sannan Musa Allah gashi mun tattara su duk gaba ɗaya, waɗanda duk abin da suke yi suna yi ba duk mu suke yi ba, sai suna yi don wani abu. To su mala'ikun da aka bauta muwa sai mu ce lil mala'ikati a ha'ula'i, eh yanzu ku waɗannan kamar an faro tun daga ƙoli ne, yanzu waɗannan iyakun ku ne wato kanu ya abudun suka zan can wato duniya suna bauta muwa, duk abin da za su sai suna bauta muku, kuna cewa kuna da tasiri, kuke kaza, kuke kaza, kuke musu kaza, alhali wato ya kawo muke amfanar da su, ko menene muke musu. Duk jimlan mala'iku wato ya kawo an haɗa musu haka. Alu jimlan mala'iku gaba da suka ce kai subhanaka, wato ya kan tsarki ya tabbatar ma tanzihan laka, anta waliyuna, kai Allah kai ne masoyinmu, wato nahanu nuwali ka faqat, mu wato muna son ka kawai, wato ya kan min dunihim, amma ban da su wala ba mu son su.
Babu kuma ruwanmu wato ya kare su. Mu ba mu wato ya kasu ka bauta ba. Sai su mala'ikun suke faɗa ma duk wanda ke bauta mala'ika, mala'iki. Kahin a zo mu mai bauta ma rana, kahin a zo mu mai bauta ma taurari, duk Allah zai zo iyaka a kansu. Kahin a zo da dukkan masu riya, kahin a zo ma dukkan wanda suke yin abu dun dai ai ta labari cikin gari suna jin daɗi. Duk za a zo wato iyaka gare su, amma duk wannan muhallin. Sai mala'iku suka ce, bal ba mu suke bauta muwa ba. Wa suke bauta muwa? Kanu ya abu dunar jinna. Sun zo suna bauta mu shedanu. To abin da yasa ake ce mu shedannu wato aljinna. Ana cewa jannahu satarahu. Ya ruhe shi. To saboda iyaka su shedannu a nan ga duniya iyaka al misali. Dan adam yana da hawasul hamsu. Gaɓɓai guda biyar. To daga gaɓɓan nan guda biyar bai iya ganin aljanna. To shi ne aka ce iyaka wato iyaka me? Suka ce aljanna shedannu. Amma nan ba aljanna yake nihi ba. Sun zan suna bauta mai iyaka shedannu ne. Daga nan sai wato iyaka Allah, wato su mala'iku suka ƙara ba Allah wato iyaka mai hujja. A kasarun ya ce dukkan homa yawan mafi yawan 'yan adam, dukkan mafi yawan 'yan adam. Mu'minuna masu gazgantawa ne hum wato iyaka bil jinni. Ma'ana bishaɗi. Sun gazganta da su, su shaiɗannai suna yin zuhuri gare su, suna cewa za su ba su magunguna, za su ba su wato hanyar yadda za su yi kuɗi. Sun san wato iyaka gaibi, za su masu maganin kaza, in an je lahira za su cece su, za su yi kaza. To duk mafi yawan duk 'yan adam wala duk da shaidanu suka yi imani. Kaga suna ba Allah wato ya kai labari kamar shi Allah bai sani ba. Aka sarau mahi yawan su 'yan adam mu'minuna masu gazgantawa ne bihim kawai iyaka da iyaka shaidanu da su ɗaya suke bauta suke gazganta. Ba su gazganta da manzanni ba. In ka gazganta da manzo da za mu gane ka wato ya ka zo sawu da ƙafa. Manzo duk abin nan da ya zo da shi wato da mun gane shi ya ka saman shi kake, kun baka saurara mu kowa sai shi. In ka gazganta da waliyin zamanin ka wanda ya aka da za mu gane ka duk abin da ya zo shi kai ta masuki da shi da ahwalu ɗin shi da aqwalu ɗin shi da mamuratu ɗin shi da shi kake koyi, baka saurara ma kowa, da za mu gane ka haka. Bin kawo manzo shine bin Allah, bin sahibu kataka shine iyaka bin annabi, bin annabi shine iyaka bin Allah. Saboda haka iyaka da misali hatta arafan duk aljani suke bauta ma. Akasarin su iyaka da misali saboda wato iyaka wato iyaka me in ka dibi wato iyaka da ahwalun su da komai da komai sai shirye-shirye sai duwarori ana tabe ɗan duniya yadda kalibu na bid duniya.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
To, in an lura da wannan aya wato ta game kullu man ya abu bi qawlil aba'i, ma'ana bi qawlil walidayyin. Ta game ta iyaka kullu man ya abu wato iyaka laha bi qawlil ustaziyin. Ta game kullu man ya abudu laha bi qawli ahli balad. Ta game wato iyaka kullu man ya abudu laha amma wato bi ahli bidai. Ta game wato ya kullu man ya abudu laha Amma bi ahlil ahwa. Duk wannan aya iyaka ta wato iyaka ta game su. Misali iyaka sai mu ɗauko kaga irin Yahud, sai mu ɗauko kaga kamar irin Nasara, kamar Sabi'awa, kamar irin Majus, kamar ahlul wato iyaka bidai wal ahwa'i. To duk waɗannan shine Allah yake cewa man ya abudu bil hawa, to fa huwa iyaka abadar hawa. An aka dawo za ta iyaka misali ranar lahira, abinda Allah zai ce mu iyaka duk gaba ɗaya wato iyaka tarayyar nan, tarayyar dukkan wato wani mai shirka, tun daga bakin mai riya za abin nan Allah zai ce iyaka kullu man ya abudu wato ya abudu ni bil hawa, duk wanda ke bauta man da hawa, to fa huwa man abadal hawa, wannan shi yana daga wanda ya bauta ma iyaka hawa, ba ruwana da ibada ne. Wa kullu man ya abudu ni wato iyaka to iyaka bin nafs, to fa huwa man abadan nafsa, shi yana daga wanda ya bauta ma iyaka nafsu. Haka duk wanda kullu man abada ni bi shaytan, fa huwa man abada shaytan. Wa kullu man ya abuduni aman bid dunya, ma'ana bi hubbid dunya, huwa min man ya abudu dunya. Inni bari'un wato ya ka min ma wato ya ka ya abudu. Allah ce ni na baranta ga duk abin da suke iyaka bauta mawa. Farkon abin da Allah zai fara ansa ranar lahira, wanda ya zama wato ya kai yana yin al-imtisalul awamir. Maulana Sha Aliyu radiyallahu anhu ya zan abin da yake kira to iyaka da shi a fadawo a ɗauki Ƙur'ani. In aka ɗauki Ƙur'ani, duk abin da za ka aikata na duniya kakka sake ka aikata shi ba bisa wato iyaka abin da Allah ya umarni akan wannan ba. Walillahi wato iyaka ala nasu hijju baitillah. In za ka je wato aikin hajji sai ka kawo wannan ayar, duk wannan ayar za ka je. Kakka sake iyaka don ka ga guguwar mutane ana ta zuwa aikin hajji, kai ma ka je wato aikin hajji don a zo a ce maka alhaji. To wallahi Allah ba ruwan shi iyaka da wani alhaji, su ne waɗanda suka je aikin hajji don hawa. Wato iyaka ala kulli halin min alhalati. Idan wato iyaka za ka hidda zakka, kar ka zo wato iyaka ka ce ana wana hidda zakka wana, kai ma ka hidda zakka don kaga kowa na yi. In Allah na cewa wa atu zakka, ka ɗabbaka rayuwarka don Allah ya ce sai ka yi iyaka wannan. Ka kama harshen ka ga dukkan zagin kowa da haƙƙar kowa da zallala kowa, don Allah na cewa wala ga tabba alkum ba'alan, don wannan umarnin iyaka kawai za ka bi. To duk abin da za ka aikata za ka same shi wannan umarnin akwai shi ga Qur'ani ko hadisi. Wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda haka duk abin da ya zo ga hadisi iyaka ku riƙe shi, duk tare da hadisi yana zuwa da wasu iyaka maganganu wanda yake sai an tace waɗansu, amma bai zuwa iyaka mutulki, amma ka ji saɓanin Qur'ani. Shi Qur'ani in ya zo wato iyaka da magana, ba halin ka zo ka ce za ka tace waɗansu maganganu saɓanin wato iyaka ka ce bai umumi ba. To ka ɗabbaka daga bakin farkon abin da Allah zai fara karɓa abin da zai saka muku ga shi. Saboda kaga shi Allah ya yi umarni a cikin littafi ne, ka bi umarni ne. To daga nan bayan wannan sai abin da to aka yi shi kawai din zati ne. Allah ya kawo na'ura ta ya auna ya diba ya ga wato aka ya samu ɗigon zarra, wato wannan abin da kai shi kashi don zati ne bai kauce ma zati ne ba. To wannan Allah zai ansa zai saka muku akan shi. Shi ne yake cewa kullu man ya abununu bil hawa, wato duk wanda ya sake yana bauta min bil hawa, fa huwa min man ya abudul hawa, shi yana daga cikin wanda yake bauta mu hawa. Kar ka zo wato ya ka ce wai kana bin iyaka shi ba kana bin shi ba, kan imtisalul awamir ko kan ikilasi ko an kan fana'i. In duk wani wato ya ka wato shaubi ne na agarabu, to kai bawon wannan iyaka abin ne baka kuma wato ya ka tare da me, ko duk irin abubuwan da mu za mu aikata sai wato ya kama kiyaye. Saboda haka in aka je ranar lahira, shi ne shehu ke cewa kahurin annambara ai da ya tashi kawai iyaka ya zan kahuri ne, saboda iyaka duk ko da tashi uwayen shi haka ga suna yi. To nan musulmin wasu kuta ko da ya tashi da ya ga uwaye ne na sallah, shi ma tashi yana sallah.
Wannan sallah shine ya ka almisali kullu man ya'budu Allah wato bil walidain. To fa huwa shi mutabarru'un wato minha daga wannan ibada ne. Dole wato ya ka sai ka sako waccan al'adar ka zo wato ya ka misali kan saman imtisalul awamir, ka bi mai lokaci aka ya saita maka iyaka ga hanya, sannan za Allah zai karɓi ibadarka. Domin da ka tashi iyaka cikin America ko Korea, ake wasu ka tashi kafiri. To mi a bambancin wanda ya tashi Korea da wanda ya tashi iyaka Sokoto? Wato ya ka duk guda ne. Ya tashi wato ya ka uwan shi na yi, shi ma kama. Wancan ya tashi ya ga uwan shi suna yi, shi ma kama. To dole wato ya ka a dawo wato ya ka abi usulubi ya ka daidai. Sai da sa ka je ce kullu man ya abudu wato ya ka bi ahlil balad. Don ka tashi ka ga mutanen gari na yi ka kama, wannan aikin banza ne, Allah ya barranta iyaka da wannan. Dukkan wato masu wato bidiyoyi kamar wato ya ka irin bidiyoyi ga sunan kamar irin su maukibin nan, wacce iro maukibi wato ya ka almisali wani ce ya ka addini yake. Wato ina ka gane shi ko ina ka gane shi ya ka Qur'ani ya zo ya ce wai nan mu Allah bauta ya ka da wannan. To duk waɗannan ya ka almisali me abin watsawa ne ya ka wuta. A dawo abin manzo ya ka almisali abin da ya ce, kuma sannan abi wato ya ka hamilu sun bin shi shine dinul hanifi, wato addini wanda ya ka ya kauce bi dukkan al'adu. Shi ne sa kaga shau yana ta yakanta in ana ɗariƙa Tijjani a tsaya lazumi na saye, lazumi na marice, a tsaya ga wazifa iyaka. In aka gama wazifa nan aka yi hasbunallahu, aka yi ya latifu, ya isa. Dukkan wato karance-karancen nan iyaka jahilai ne na shehwanne, wato masoya duniya, azzalumai, munafukan shehwannai masu ɓata addinai, waɗanda ba su san komai ba, su zo a ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, suna ta biɗar duniya. Duk ƙarya ce wannan, babu shi. Wato duk wannan wato aka shine bidiyoyi duk irin su wato ya kar misali ba su tare da Shehu Abu Jani, ba su tare da Shehu Ibrahim, ba su tare da academy wato ya ka Maulana Sha Aliyu. A dawo ma gaskiya hakikanin ta iyaka alal misali a batta hiya kwagwa. To duk shine wannan mi wurin yake magana. To shine Allah ce fal yawma, wannan zamani da muke daga ciki, ba'arukum waɗanda aka bi su saman ɓanna suka cire wato ɓanna aka sami duk aka bi su. To la yamliku na an bai mallaka ceto li ba'alin ga wanda ya bi shi. Ko uban wane ne ya kala misali ran nan ya kibin annabi, ya kibin mai lokaci, ran nan sai ya yi ƙasa. Ko wane ne. Waɗannan ƴan kafirai ya kawo ana ganin wasu ya kawo duniya, ana ganin kamar wani abu ya ka sun shigaltar da mu a ta ya kawo mutane. Wanda ya riƙa ƙazanta wa shi ne yake ba da abu. Abu ya yi nisa, mutane ya ka suna bari aka Allah kuce musu game. Shi ne wai ba a rukun sashin ku, abin da Allah yake nihi da ba a rukun sashin ku, ku ɗin nan Almu wato ya kan me mustakbirin masu yin girman kai. An qabulu qawl wato rusulina wa an qabulu wato ya ka qawl wato ya kan sahibu qatukum, kuna yin girman kai shine ba a rukun ɗin ku. La yamliku bashi mallakan naf'an ceto li ba'alin wato ya ka ga mabiyanku, shine ma'ana ga sashin ku. Wala larran kuma ba shi da ikon ya ce ya ka almisali zai tunkuɗe wata wahala guda daga cikin wahaloli wato na lahira ga wannan lokacin, domin Allah yana ma wannan magana ne a cikin lahira. Shine ta'aziban, bai da ikon wato ya kawo ture wato ya kawo ta'azabtawa, imma azaba wato ya kawo ta bu'udin ne an halarta la. To wa naqulu muna cewa lillazina zalamu, muna cewa lillazina ga waɗannan zalamu wato kafaru, ko lillazina wato aka ankaru, muna cewa ga waɗannan da suka zama sun yi inkari li sahibi qatim, muna cewa ga waɗannan wato aka zalamu kafaru wato aka lursulum, muna cewa gare su to zuqu azaban nar, ku ɗanɗana azaban wuta, domin dalilin wato aka rashin biyan manzanninku, kuma dalilin abin da ya kawo iyaka dalilin wato bin mai lokacin ku. Allah yana kana tare da shi kuma yana ganin ka, Amma wallahi in baka biyo wato ta ƙofa ta ba, har abada iyaka Allah nan baka saduwar shi. Allah sa ka hibbil amu ilimi. To waye don Allah ɗaki ne baka shiga ta sai ta ƙofa ta? To shi Allah waye ƙofa ta? Manzo ne. Kuma waye ƙofa ta? Sahibul waqti, mai lokaci. Shi ne wato ya ka ƙofa Allah. Muddin baka biyo ta nan ba, duk abin da kake iyaka ko kayi ibada duk ahlud duniya, Allah ba ruwan shi da wannan ibadar taka. Sai shi ɗai ɗin zai sadar da kai ga Allah. Shi mai lokacin ka shi zai sadar da kai ga annabi, ya sadar da kai ga Allah. Muddin ba shi ka riƙa ba, kada ka zo ka ce iyaka wai al misali bakin wani abu ko girman hekin tsoro baka kai ba. Saboda haka a biɗi gaskiya tun kana da rai, kan wato ga gwar ga hannunka. Miye gwar? Shine rayuwa. To ita gaskiya ina za ka biɗe ta? Wato gaskiya Allah yana cewa fafiru, ku shatta da gudu ku zo zuwa ga Allah, zuwa ko ga Allah, zuwa ga wato ƙofa ta waye ƙofa ta shi ko iyaka zuwa ga mai lokaci. In ba mai lokacin akwai halifofi ne, su ne ƙofa ta, su za su sadar da kai wato iyaka ga mai lokacin. Kamar shi ko mai lokaci sadar da kai ga annabi, shi ko annabi sadar da kai ga Allah. Masalan wato misali ne. Allati wutan nan wannan da kuntum kuka zo ta kazzibuna kuna karyatawa biha, wato ya kada wannan wutar karyata, wato bita kazibukum rusula ko bita kazibukum rasulikum, da karyatawa ku wato ya kama manzon ku wannan da ya zo wato ya kai mi aka aiko shi. Walan tumin bihi, ba ku wato iyaka imani shi ba. Walan tumin wato iyaka bi ma ja abikum, ba ku gaskanta ba da duk abin da ya zo muku shi. Walan tumin bi ma amarukum, ba ku wato gaskanta ba duk abin da ya hore ku shi. Walan tumin bi ma wato anhaakum, ba ku duk hannu wato imani ga abin da duk hane ku. Haka nan shi wannan wato iyaka bi takzibukum, da ƙaryatawa ku wato ya kame sahibi waqtikum. Walan tumin bihi, ba ku yi imani wato ya kare shi ba. Wa bi ma ja'akum wa bi ma amarukum wa bi ma da'aukum, duk wato ya kawo mi wa bi ma ja'akum bihi, da irin abin da duk ya zo muku wato ya ƙarshe, kuma ku wannan abin naku ne na kanku wanda za ku sadu da Allah ba ku abin nan ba. To saboda haka ga ta nan ku dandana. Wa idza tutula alaihim ayatuna, idan su al-kuffaru, su kafirna al-mustakbirin masu yin girman kai, an kabulu wato ya ka kaulina gaban wato ya ka karɓar zancen mu, sannan kuma wato wa an ibadatina, waɗanda suka yi girman kai ga bauta mana, saboda wato sun ga an sun tara wato ya ka totan duniya. Wal wakilun, da dukkan masu inkari, idan ka karanta musu ayatuna wato alquran bayanatun, waɗanda suka zan wala hatu dilalat, waɗanda suka zama masu bayyanar da hujjoji wato iyaka ala haƙiƙat tauhidihi, akan haƙiƙanin wato kaɗaituwar iyaka Allah, wa da shirka wato iyaka wato kuma da ɓata shirka, waɗanda suka zama ayoyi masu dilala iyaka akan haka, wanda za a zan ba wata alƙibla in ba Allah ba. Duk wanda ya saki Allah ya saki dama ta duniya da lahira, ba wanda za a riƙa in ba Allah ba. Ayoyi masu dilala abu sai ka zo sun ce ma haza, shin me kuka fahimta ga wannan? Can iyaka suna ce suna min da wannan hobe zan bai ila rajulun, sai har wannan mutum ne fa wanda ba kowa yake ba ga gari, kaza ma yake, kaza yake. In wato ya ka sahibi waqatukum, haka zaka ji ana faɗin shi aka kan wulakance, dan wannan nan mai kaza mai kaza, amma ba annabi da kai shin wai shin ba wani shi wannan shi ne shi wa yuridu an yusaddukum, yana nihin ne kawai ya hane ku, amma kana abu da abaku, gaba da abin da ubanninku suke bautawa min al-asnami wal adatu wat taqalidatu. Wai shi ya zo da sabon addini, wai shi ya zo da kaza, ya zo ya kaza. To ku bin shi za ku, to ku dibi mabiyan shi mana daga talakawa to ya ka duk mabiyan shi wa'awa ne. Za ka ji wato ya kame abin da suke faɗa kenan. Wa ƙaru, har yanzu dai sun koma sun faɗa, sun ce kai ma haza, Wannan ma Qur'anin da kuka gani bai hazan ba illa ifkun, sai dai kire fa ne yayi. Shi ya je kirkiro shi muftaran Allah, wanda aka kirkiro wato ga Allah ya keta ma Allah ƙarya. Dun dai wato son girma, dun dai son kaza, dun dai son kaza, dun so kaza. Suka ce kai wallahi Qur'ani na sihiru kwarce ne, in ka kurkura ka je wurin shi baka hita, baka gani wanda ya je ba ga yadda ya zama ba. To haka rarra shi ya kawo to ya kada sahibu qatu. Wallahi in ka kurkura ka je to ya ka gidan, kana zuwa ya ka gidan nan an ka kai wuri kaza to ya ka an kwarce ka. Ko duk abin da aka baka kaka ci, in ka kurkura ka ci wato ya kai shikenan ka gama yawo, ka zama irin su. To allazina waɗannan kafaru, waɗannan ne da suka kafirce lil haqqi qur'ani, har yanzu Allah yana iya kai takidi wanda ba su yarda da qur'ani ba. To kadiba wa yanzu wato ya ka soko sakare wanda ya zama wato ya ka makiyin qur'ani, wai yazo shi ake ganin wai shawa tai shi da ƴan kafirin ce shedanu. Kuma waɗannan iyaka al misali ɗiyansu su suke aka gani. Ka dawo ga gaskiya wallahi, ka biɗi annabin zamaninka wanda kake ƙarƙashi ne, ka biɗi wato sahibu waqatika, wallahi shi an wato iyaka mutuncinka. In ba haka kai ba wala tun yanzu duniya iyaka wato mutuncinka ya zube kuma asirinka ya tono, in dai wato ya ka baka dawo mishi ba. Lamma jahu yayin da ya zo wasu ka ce in haza ah to ai kowanne ya ka wato ya kalli tayi da kuke gani wannan Qur'an bai illa sihiru, sai kwarce ne kawai mubino, kuma wato mabayyanin wato ya ka ƙwarshe duk inda zaka san kwarce ne kakka je wuri ne, kana zuwa kana kai wani wuri kana takawa iyaka sai ka bi shi. Ko duk abin nan da wato ya ka misali kaga suna karance karance duk kwarce ne, kana zuwa wurin nan ka gama yawo. Ta'ala ya ɗaukaka ƙara ya ce alhali suna wannan ƙaryace ƙaryace in shi Allah suna cewa waɗannan abin da muka saukar da shi ga bayinmu yaddajinmu ƙofanmu wanda ba a saduwa da mu dole sai an biyo masu.
Na'am.
Suna faɗin wannan magana wa ma atainahum min kutubin, mu ba mu zo masu ba, mu ba su waɗansu wato littattafai ba wanda ya darusu na ha suna ta dandaka su suna ta karatunsu, wanda wato ya ke ba su wannan bayanai irin abin da suke. Ashe Allah yana nuna mana duk abin haɗu bai hito daga Allah ba to ƙarya ce. Duk abin da kaga an ce wannan abu daga Allah ya hito ba to wallahi yaudara ce, ƙarya ce, haka Allah ke nuna mana. Amma da a ce akwai wasu littafai wanda mu muka ba su su, wanda wannan littafai su suka nuna musu su yi waɗannan abubuwa, to babu komai aka an san bisa gaskiya suke. To saboda haka duk wannan maganganu da suke da na tsegumi da suke da na komai da suke wato halaka ce. Kai fa arafu, to ya suka gane annal qur'an haqqu am kadhibu? Ya za su gane qur'ani wato ya ka to shin gaskiya ne ko ƙarya? Alhalihum ma arfu kitaban, su ba su san wani littafi ba qablahu kafin shi qur'ani, ba su san wasu wato ya kawo wasu azkarai ba wanda ake saduwa da Allah da komai da komai qablahu kafin shi mai lokacin. To ya za su zo su gane ya kasu ce waɗannan abu ya ka aishi dabaru ne kurce ne kaza kaza kaza, in kana so ya kan kuɗi suke so da ka je sai a riba ce don ka zo kai ta musu hidima. Ya aka yi wato ya ka za su ce sun san haka. Ashe duk abin da bai zo daga Allah ba ko menene ka abin nan ka riƙe shi ka riƙe ƙarya.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
To ma arsalna, ashe mu rage Musa Allah ba mu aiko min nazirin wani mai gargaɗi ba wato ya kame daga cikin masu gargaɗi ilaihu zuwa gare su wato qablaka kahinka kai an na farko. To fa min aina ta ina ne yukazzibunaka wato ya ka za su karanta ka? Inda mun aiko musu kafin ka wannan abin da muka aiko muka su ya ba su labarin wannan maganganun da suke suka dogara iyaka daga wannan, to iyaka sai a ce waɗannan abubuwan suke iyaka babu wato iyaka aibi a kansu. Ana lura to iyaka duk mu zo mu kama ƙarshe ƙarshe ko? Na kawo da gani.
Ma indahum dalilun, hujja ba ta gare su, jagora ba ta gare su akan inda suke ma akan soke-soke su. Wa kazzaba allazina min qablihim, yace allazina waɗannan min qablihim wanda ke kahin su min al-kuffar wal munkirun. Wa kazzaba wato ya ka ya ƙaryata bi rusulihim wato ya ka da manzannin su. To ko wato ya ka can wato ba sahibi waqtuhum akwai shi domin kalamar hali yana nuna haka. Wa kazzaba wato ya ka bi sahibi waqtin. Don wasan ɗan adam wato bai wato da tsira dole daga bin manzo wallahi sai bai iyaka mai lokaci ne. Amma bai da wata iyaka domin waɗannan su ne ƙofa Allah. To ma bana gome ishara ma atainahu. Duk irin wannan tanƙaho da suke ji da shi na arzikin da muka ɗirka musu suna ganin wato sun gamsu da arziki ga nan kala kala sun wadatu sun samu wato ya kama da ɗagawatu suna cewa suna taƙi duk abin da muka aiko musu. To ba su kai wato mai isharin abin da muka ba waɗancan na baya ba. Minar amwali irin na dukiyoyi ko mai ishari ba su kai ba. Wa quwwatul ajsam da ƙarfin jikunkuna wato ya kana misali ba su kai ba. Wasu hatil badana da kuma lafiyar jiki irin yadda muka ba waɗancan wato ya ba su kai ba. Duk dai wani muwashi da irin dabbobi wato ya kala misali da irin noma da duk komai wato ya ka duk war basatin da gonaki duk abin da muka ba waɗancan wato ya kami ko mu isharin su wato ya kama taka ba. Walakin da gare in kazzaba ha'ula'i in waɗannan wato sun ƙaryata to fal kuffaru qablahum kafiran da ke kafin su wato wal munkiruna wato allazina min qablihim kazzabu wato ya ka rusulahum sun ƙaryata wato ya ka manzannin su. Haka nan wato ya kawo kazzabu wato ya ka sahibu waqtin aidan. To su waɗancan wa wajadu min al-quwwa ma lam yajid ha'ula'i ashara ushrihi shi ne kaji aka abin nan. Su waɗancan wato ya ka da muka yi waɗancan kuffarun wanda ke kahin nan. Duk yadda ake ganin wato ya ka kamar yanzu America ya ka suna da kuɗi wato ƙasashen duniya duk suna kuɗi kuɗi su China. To wa ma wajadu wa wajadu su waɗancan sun samu min al-quwwa na ƙarfin wato al-ajsam na junkuna dukunkuna wasu hatil badan wa kasartul amwal da yawa wato ya ka dukiyoyi war mawashi war masati da dukkan ni'imomi wato ya ka malam yajid haula'i abinda waɗannan ba su samu ushir ushiri ushirin ushirin wannan ba ushirin ushiri shi ushirin wato aka sashi 10 ushiri ne. Wani saboda balidanci ya ka da abin nan amma fa kazzabu rusuli sun ƙaryata ya ka manzannina wa auliya'i sun ƙaryata ya ka waliyina. To ta ina za ku samu ƙofar fita, ta ina za ku samu wato ya kame hanyar hita? Tunda in aka je ranar lahira ni Allah ba wanda nake saurara mu iyaka sai manzona sai ƙofata. Wanda wato ƙofata ya zo man da shi kuma shi ɗaya wato iyaka nake saurara ma duk wanda wato ba ƙofata ban saurara mai. Wa duk wanda ba wato iyaka mai manzo ne ba, ba wanda hamilu sirri ɗin shi iyaka Allah yana nihi bai saurara ma kowa. Kuma za a ga tabbatar da haka. Sai da na Alu yana cewa man lan ya'rifu Allah fi dunya la ya'rifuhu fil akhirah. Duk wanda bai san Allah ba a cikin duniya to bai sanin shi lahira, bai gane shi, ya sukkuta cikin duhu iyaka ya tafi. To fa kaifa kana nakiri, yaya wai inkari na zamo? Shin inkari na zan ƙarshen shi ya kama mai kyau ne, ya zan alheri ne ko ya zan? Ma fa'altu ma'ahum, menene na aikata ta da su? A halakatum, Allah ya ba kan shi iyaka amsa ce na halaka su an akirum har zuwa ƙarshen su. To wa kazalika haula, haka waɗannan wato iyaka suke. Tun da wato iyaka sun ce ba su yarda da ƙofa ta ba, sun zo suna bauta mai iyaka hawahu, to ga su ga fili.
صدق الله العظيم.